Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar kuta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shirin Adon Tafiya cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gammadahu Allahu bi rahmatihi alwasi'a, tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Almakki. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba, za mu je kai tsaye zuwa ga malam domin ya zamanto ya mana matashi akan shirin da ya gabata, sai kuma ɗora kai tsaye cikin shirin namu na yau. Ku kasance tare da mu. Allah shiga ta malam, barka da warhaka.
Nan barkanmu da warhaka gaba ɗaya insha Allah.
To masha Allah, alga ta malam, sai mu je mu kai tsaye cikin shirin namu ko?
Insha Allah.
Masha Allah.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A shirin da ya gabata muna magana akan ijtihadi na Shehu da dalilan da ya kawo shari'i, dalilansa na shari'a, inda muka ce mu a kowace tafiya komi kake so ka masa hukunci, dole ka masa hukunci bisa dalili.
Na'am. Haka yake.
Wanda a can baya muka ta bayani kace to ai wannan kamata yayi a bayyana shi ko kuma a yi kaza yadda za a fahimta.
Sosai. Yawa. Yadda yawa, ahsantum. Ahsantum ga wata malam. Na'am.
Wannan abu ne wanda yake kamar abin da muke kiransa badihi.
Haka.
Abu ne wanda yake duk mutumin da aka faɗa masa abun, aka faɗa masa siffa da mausuf ɗin, ko kuma aka faɗa masa abun da hukuncinsa zai shi kansa zai gamsu.
Haka. Eh, abun akwai shi, eh, akwai shi kuma sai dai mutane ba sa iltifati ne wato. Amma ga shi nan a fili abun ana
Yawa, kowane mutum in ka ce masa wani abun, ka masa da hannunka haka, ka ce masa wannan takardar fara ce, a gane yana kallanta zai ga haka ɗin ne fara ce. To amsa gamsuwa da wannan hukuncin ɗin da tasdiƙinsa, na gane to da karɓarsa tana hannun shi wanda ake magana ɗin ne.
Eh. Na'am.
Kawai abin da ake masa hannunka mai sanda. Wasu dama duk abin da yake badihi haka ne.
Na'am.
Shi ne muke ce duk abin da muke so mu masa hukunci, Imam masa hukunci bisa ɗabi'arsa ce ko ba ta canzawa.
Haka.
Wuta muka ce muka mata hukunci cewa wuta tana ƙuna. Ɗabi'ar wuta ce tana ƙuna.
Ta yi ƙuna.
Kuma duk mutumin da aka faɗa masa aka ce masa wuta tana ƙuna, ba an faɗa masa abin da zai ce mai dalilin ka ba ne.
Wannan haka yake tabbatacce.
Abin da shi kansa ya san cewa haka take.
Na'am.
In ma ya ce zan nuna gardama ko musu, sai ka ja hannunsa ya ka ɗaura kan wuta ɗin.
Sai ya fi gaskata. Sai ya fi gaskatawa.
Ai da bisa musu ne ke so yi wannan abu ɗin.
Eh.
Wannan abin abu a ahkamin abubuwan da ake ce musu maddi, abubuwan da suke suna cikin duniyar ko kuma suna cikin wannan doka da kanun na asbabu musabbabat, illa wa ma'lul.
Ahsantum. Haka. Na'am.
Wannan a alamar tabi'a ba duk bincike-binciken da ake a yau na duniyar fasaha da kimiyya da fasahar kimiyya da sauransu, duk akan wannan, kan binciken abu da sababinsa, dalilin da sa yake haka, haka yake.
Haka. Na'am.
Kurar ƙarfe me yasa take jan ƙarfe, haka take, haka Allah ya yi ta.
Haka.
Ko haka ba? Me yasa bishiyar mangoro take samar da mangoro ba ta samar da ayaba? Saboda haka take, haka Allah ya yi ta, haka muka same ta, ko ba haka ba? Wannan babu isan mata wani hukunci wanda yake ba wannan wanda take bisa halittarta tana kan wannan ba.
Wannan a ɗan ƙaramin ta'arifi dai da kowa zai iya ganewa ba tare da ba wai shiga duniyar binciken irin 'yan Physics da sauransu, wasu za su faɗi cewa dalili kaza wane ne da irin wannan.
Wannan shine Amma su ma sai sun bi wannan hanyar ta bincike din. Su ma binciken da suke yi suna ƙoƙarin su binciki kowanne abu bisa ɗabi'arsa ne.
Mm. Mm.
Wato a binciken da suke ba su suke halistar da ɗabi'arsa ba, ba su suke samar da ɗabi'ar ba, ba su suke masa dokar ba.
Mm. Eh. Mm.
Dokar sa yanda yake suke gano ta, ganowa suke yi.
Haka, haka. Eh, ganowa suke yi.
Yawa. To kuma a duniyar itibari muka ci daman guda biyu ne, imma duniyar maddi, duniyar saboda musabbab ta maddi ta wannan duniya tamu, ko kuma duniya ta itibari.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mm. Haka. Mm.
Itibari kuma muka ce wata yarjejeniya ce tsakanin mutane suke ajiyewa tsakaninsu, sai su wa abu, sai su hukunta su ma abu hukunci.
Na'am. Haka.
Amma wannan hukunci din ba bisa ɗabi'a sane yake da wannan hukunci din ba.
Mm.
Mu muka masa, kamar muka ce kamar kuɗi.
Haka. Wata takarda ce aka ɗan mata zane-zane, shi aka ce mata wani ƙimata kaza ne.
Kuɗi mu muke masa kima. Takarda ce, kima ta kaza ne.
Sai ka rasa ma meye bambancin tsakanin wannan takardar da wannan takardar in ba dan wannan.
Babu ba maki in zaka siye su a waje, in dai zaka samu ɗinsu takarda, to kima su ɗaya take.
Eh, eh, ƙila ma ka ga kuɗi, wannan kuɗi wanda yake mai babbar ƙima, ka gan shi ɗan ƙaramin hajimi, ɗan ƙaramar takarda mai ƙaramin babbar takarda.
Eh, ɗan ƙaramin takarda ba, wani kuma mai ƙaramin kima ya ci babbar takarda. Duk haka wannan zaka iya samun su.
Eh.
Saboda haka wannan mu muke yin sa abin da irinsa itibari.
Mm.
Wani amma shi wannan itibari din, waye mu'tabir a nan wurin? Waye shi wani ajiye wa wannan kima, shi ya ajiye ta a ransa? Mu ne mutane.
Mm. Haka.
Mu muke. Kuma mu mutane kaɗai mu kaɗaita da wannan itibar din.
Mm.
Duk wata halitta wanda take wa mutum ba ne ba ta da itibar.
Na'am. Ahsantum gafarta malam.
Babu. Mu kaɗai ne mutane muke da wannan. Za mu so mu zaɓi wani tufafi ko wata shadda ko mu ce wannan tana da tsada.
Mm.
Sai mu zaɓi wani ko wani tufafin ko kuma wani sunan sai mu ce shi kuma wannan mai arha.
Mm. Eh.
Ka gane?
Haka.
An ka zo ka tambaye mu na me muka sa shadda mai tsada, wannan ita kuma tetron ko kuma wani muka sa mashi mai arha.
Mm. Eh, eh.
Sai ce to haka dai yayi ya zo da shi, haka yayi ya zo da shi, ko kuma haka aka damar sawa.
Eh.
Haka ba wani dalili maddi mantiki sababi da ya sa muka sa wannan.
Mm.
Kawai dai itibar ne, wani san rai ne daga wurin mu kawai.
Eh. Ko kuma tunda an fi sonsa misali, an fi yayinsa yanzu ko wani abu kamar haka.
Wani lokaci ita shadda ba ta fi mutuwa da sauri ba akan boyel.
Eh, haka. Gata malam akwai.
Kai dai ka rabu da mutane da ka rabu da mutane da irin wannan ra'ayin nasu na itibar.
Shi kenan. Yauwa.
Kawai wani ganin dama ne, ba shi dalili, ba shi da hujja.
Yauwa.
Kawai haka nan.
To sai a ɗinka shadda malam ta mutu sau biyu ko sau uku.
To
Shi yadin nan mai ɗan arhan nan yana nan garau.
iya nan ya zama sa. Saboda haka babu wani abu dalili mantiki da zaka ce sai suka yi wani itibar din.
Mm. Mm.
Wani lokacin kawai haka nan sai ga damar yin itibar din su.
Mm. Ado ado ne ko wani abu.
Tun da ra'ayi ne dai kawai. To wannan itibar din, akwai wannan itibar da mu muke sa, sannan akwai itibar kuma da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala shi yake sa shi.
Ahsantum. Na'am. Haka. Na'am. Ahsantum gafarta malam.
Ka gane itibarin daga wajen Allah yake. Allah shi yake wa abu itibari.
Na'am.
Shi ne zai ce wannan abun na sa masa lada kaza. Salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mm.
Duk in kai salati ɗaya zan saka maka da lada sau 10.
Mm. Na'am.
Shi itibarin haka. Salatin ne iya da wannan mizar ko ba shi da wannan mu ba mu sani ba. Allah shi sa. Allah shi ke sa itibari ya ce sallar asuba ku yi ta raka'a biyu. Duk da lokacin ba zafin rana ba wani abu.
Mm.
Sanyi ne ma duk asuba, lokacin asuba da lokaci ne mai dan sanyi haka.
Mm.
Sai amma raka'a biyu za ku yi. Amma azhar da la'asar ku yi su huɗu lokacin tsakar zafi kuma irin na azhar misali a can ma huɗu za ka yi.
Huɗu. Allah.
Maimakon ka yi biyu da wuri wuri ka gama, a'a sai ce nan huɗu za ka yi.
Mm. Mm.
Magriba lokacin da ɗan duniya take yan sanyi ce ka yi uku. Ba wani sababi da musabbabi a waje, aƙalla a hannunmu mu babu.
Mm.
Amma a wajen Ubangiji akwai.
Waccar sallar aka ce mata ita wajibi ce, dole ne a yi wannan.
A itibari ne kawai ku yi guda biyar itibari ne, ku yi guda uku itibari ne.
Allah.
So a cikin wannan shari'a yawwa ana nufin ita sau biyar nake nufin so sallah sau biyar.
Mm. Huɗu, biyu ba biyar. Na'am. Na'am, na'am, sallah sau biyar. Na'am, ahsantum.
Wasu kuma su ce maka ai sau uku ne, duluki shamsi ila ghasaqil layl.
Duk dai mu je.
Ai ana nufin wannan itibar din na Ubangiji shine ake ce masa ahkam shar'iyya,
Ahsantum. Na'am. Na'am.
itibariya.
Na'am.
Hukunce hukuncen Ubangiji subhanahu wata'ala, amma itibari ne daga wajensa shi bisa dalilai da suke a wajensa shi.
Na'am.
Mu kawai za mu yi biyayya ne, mu yi da'a kawai. To a abubuwan da za ka yi, duk abun da za ka yi a cikin addinin musulunci, musamman wanda ya shafi aikin ɗan adam, Wato iya da alaƙa da aikinka, motsi da muke, wannan aiki da muke aiwatarwa, saboda mu muke halistar abin da muke motsi.
Mm. Mm. Mm.
In muka yi motsi, muka yi abu, muka samar da shi da motsin da muke da.
Mm. Haka.
Amma wannan motsin muna yin sa bisa zaɓin mu ne.
Haka.
A wannan bisa zaɓi da muke da shi, a nan ne kawai Allah ya mana wasu hukunce-hukunce itibariya da ce to na'am, bisa zaɓin naku ba tilas ba.
Mm.
Wannan aikin ga yanda ya kamata ku gudanar da shi, wannan aikin ga yanda ya kamata ku tafiyar da shi, wannan aikin ga yanda ya kamata ku samar da shi.
Na'am. Mm.
To wannan shine itibari. In muka ce ka kawo mana dalil shar'i, to sai ka kawo mana dalilin wanda yake mu'tabari a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ne ya yarda da shi, ya zama shi dalili.
Na'am.
In ka za ka yi aiki, ka kawo mana dalilin da Allah ya yarda da wannan aiki din.
Mm. Na'am. Ba shaci faɗi ba.
Yawa, ba saci faɗi ba, ba ganin damar ka ba, ba san ranka ba ne ba.
Na'am.
To wannan shine dalili shar'i na aikin Shehu. Mun ce Muhammad Bello ya kawo dalilinsu na shar'i na asasi, wani tushe wanda ya sa su wannan jihadi din.
Haka. Mm. Haka.
To shi a cikin littafinsa ya kawo wannan magana din, inda yake cewa inda muka samu a cikin wannan raddu badal da suka yi na wasiƙu, tura wasiƙa da ya wajen Kanum tura masa wasiƙa, wannan wasiƙu din, wannan masayar wasiƙu da aka yi, da mutane za su koma musu don sun fi ma bayyana dalili ɗin ga mai ilimi.
Na'am. Na'am. Musayar wasiƙu. Mm.
Nan gurin zai cewa shi zai ce maka wajibun ijma'an kaza, wajibun ijma'an kaza, haramun ijma'an kaza kawai, ko kuma ce maka ga aya kaza, ga hadisi kaza, shikenan natijar sa kaza.
Mm. Na'am.
Amma in ka samu wani wanda ya san wannan, wanda shi ba za ka faɗa masa kawai kawai ya karɓe shi a matsayin musallama ba.
Haka. Dole iya buƙatar waɗan eh.
A'a, in ka faɗa masa dalilin sai ya ƙoƙarin naƙadin wannan dalilin da ka kawo masa.
Na'am.
Wannan hanyoyi uku na kore dalili. In ma ya kawo maka mu'arid, in ma ya kawo, in ma ya yi naqd,
Mm. Ko halli.
ka gane, ko kuma ya yi hal.
Na'am.
To shi aka tura masa dalili sai ƙoƙarin in ma naqdinsa, in ma hallinsa,
Ikon Allah.
ko kuma ya ƙoƙarin kawo mu'arid ɗinsa wanda ke karo da shi.
Mm. Haka.
Malami ne kenan wannan, aƙalla ya yi karatu,
Ƙwarai. Mm. Mm.
ya yi karatu, ya san yadda za ka kama dalili, ya san yadda zai kushe dalilinka.
Ba kawai.
Wannan iya da bambanci da wanda ba shi da ilimi, wanda kawai yana jiran ka kawo masa dalilin ne.
Mm.
Cak mai dalilin ka, sai ka ce wanzo ya ce, shikenan sai ya shiru. Mai dalilin ka, sai ka ce masa Allah ya ce, gashi ayar Qur'ani ga wurinsa. Manzo ya ce ga mahallinsa a littafi gashi. Wani mujtahidi yayi fatawa ya ce ga mahallin ijtihadin ga littafin, shikenan. Wa'annan amma mutane kenan. Amma shi malami a dalilin naka zai yi niƙashi a kansa.
Mm. Ya ga cewa dalilin ya dalilantu.
Yawwa, dalilin naka ya dalilantu tukunna, ya zauna, fahimtar da kawa dalilin haka take.
Mm. Hakan ne? Ahsantum.
Yawa, haka nan ba nan wannan fanni din na kalam ne ya bambanta da wancan fanni din.
Eh, wannan sai malamai. Mm. Mm.
Yawa, mutane su mai da hankali akan wannan. Inda mashru'in Shehu ya samu karguwa da inganci shine duk ta fanni bin ya ci nasara.
Mm. Mm.
Ta fannin kawo dalili akan abin da ya yi da kuma akan abin da yake yi.
Mm. Mm.
Dalilin kawai a matsayin na awam ya kawo musu dalilinsu, da kuma ƙarfafa dalilin da ya kawo a wajen hawas.
Allah.
Yawa, ba kawai kawo dalilin ba ne, sai da yanzu akwai wanda suke da wani ɗabi'a ɗin kawai sai hau bari.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ibn Abbas ya ce, Abu Huraira ya rawaito, ya zo a cikin littafin Sahih Buhari, ya zo a Muslim, ko ba a Tirmizi kaza, shikenan.
Shi kenan kuma. Shi kuma ba da ya ji haka shi kenan.
Yawa, Shehun Islam wane ya ce,
Shi kenan. Ai ma an ce shi kenan.
an ce shikenan, ya gama. Shi dalilinsa kawai an ce ya zo, babu niƙashi akan abin da aka ce ɗin da abin da ya zo ɗin. Shehu ba yawa, Shehu ba haka yake ba.
Ya tabbata bai tabbata ba. Mm.
Yawa, Shehu an ce ya zo ɗin, na'am, ya kawo maka ya ce an ce an zo, amma an samu tsagerun da suka tsaya da shi akan an ce ya zo ɗin ma. Da na yadda ɗin ya zo, amma wa ya ce haka yake? Na yadda ya zo, amma ai mai rauni ne. Na yadda ya zo, amma ai suwa ne ba sai aiki da shi ba. Kuma malamai ne suke gaba da kai. Wannan wato istidlal tahqiqi, Ba istidlal riwa'i ba.
Na'am.
Yawa, akwai dalili riwa'i ne kawai za ka kawo shi, za ka faɗe shi ne riwayatan.
A wuce.
Amma akwai kuma tahqiqan wanda bincike ne za a yi.
Bincike tabbatar da shi.
Yawa, bincike ne, tahlil za a masa dalilin. Shehu ya yi wannan aiki din. To ga Muhammad Bello ya kawo shi a wurin wannan masanyar wasiƙu da suka yi da shi da Kano. Kuma kowa ya san cewa Sultan Muhammad Bello shi ma ya wallafa littafi da yawan gaske kamar mahaifinsa.
Na'am.
Shi Abdullahi Gwandu hakan, dukansu sun wallafa littafi sama da 100, kowa a cikinsu ya wallafa abin da yake ya wuce sama da 100. Ka duba ga wanda suka yi mallaki wannan daula din gaba ɗayan, kuma wanda suke su ne rukunin wannan daula din gaba ɗayan su malamai ne ko mujtahidai.
Gata malam, wannan ya ƙara gaskata gaskiyar maganar ku na batun da kuka yi cewa shi Shehu bai yarda da gado haka kenan, bisa istihqaqi ne, bisa cancanta ne.
Bisa na'am. Yawwa, bisa cancanta ne.
Cancanta ne ya ba wa wannan Muhammad Bello.
Yawwa. Ba ma shi ba, shi bai bayar ba.
Ahsantum.
Shi bai bayar ba.
Ahsantum.
Akwai majalisa ne ta ahlul halli wal aqd.
Yau ta tabbatar. Na'am.
Khubara kenan. Wanda dukansu manya ne, masana daga shugaban alkalai, shugaban mayaka, sauransu.
Masana. Ba kawai sanin ba kuma da taƙawa da wara'u da
A'a, da takawa da sani da kuma riƙe makami. Wato kowa zai faɗi cewa ni wanda zai zamanto amir mu'minin dole zamanto iya da kaza.
san tajriba.
Sai a ce a fannin abin da ka sani ba. To ni kuma a fannin na alƙalanci dole ya zamanto mai ilimin da kowace irin kes a kowace irin kes aka yi masa zai iya warwarewa.
Sai wancan ma
Shi kuma madaki ko kuma sarkin yaƙi, shi kuma to ai kamata ya zamanto gwarzo, jarumi.
jarumi.
Ka gane? Shi ko wancan babban malamai shi kuma zai ce haba, in ba mujtahidi ba ne ni ba zan karɓe shi ba. Ka gane? Masanin kowanne masani a fanninsa sai ya ga cewa shi a nasa fanni din wannan mutum ya cika sharuɗa, aƙalla na fanni na.
Allah.
To ka duba ganin mutum nawa ne ahlul halli wal aqd wanda za su ce za su tattar dukan su ce kowa a wajensa ya cika sharaɗi wannan, sannan zai zama amirul mu'minin.
Ba san rai ba, ba jin cewa
Kawai gado shikenan kawai saboda shi ne babban ɗanawa ne kawai ya ɗauka dan ƙarshen sashi abu. Ya cika sharaɗi bai cika ba, wasulun ne ba wasulun ba ne ba, iya da alaƙa da Ubangiji ba shi da alaƙa ɗan ya kai marhalar kashfu ɗin bai kai ba, ya samu buɗi bai samu buɗi ba, kawai haka nan kawai.
Kawai dan ɗa
Don saboda shi ne ɗawa ba. A to a hankalce, a ilmance, a shari'ance, yaushe ake gadar da sani?
ta
Yaushe ake gadar da kusantan Ubangiji? Yaushe ake gadar da tsarkaka rai?
haka malam wannan.
Wannan abubuwan dole mutum shi da kansa ya yi su. Kad aflaha man zakkaha ne.
Gata malam, haka kenan wannan bahasin zai taɓa duk masu taka rawa da bazar Shehu. Ce misali su jinin Shehu ne, su kaza kaza ba ta da ma'ana.
Duk ba ta da ma'ana. Ba shi da ma'ana. Na'am, za ka yi alfahari a matsayin kai jininsa ne.
Shi kenan iya, amma riƙe muƙamin
Wani abu ne daban, abu san kai tsatsonsa ne. Amma wannan ba iya nufin ya baka wata martaba ba ne ba. A wajen Ubangiji da wajen sani da ilimi ba.
wani
A wajen jini ne, na'am. Abun alfahari ne, na'am.
wani wani mawaƙi Basakkwace yake cewa fita ga Shehu ba dalili ba.
Zan ce maka wani abu ba. Yes.
Wato fita daga Shehu ba dalili ba.
Ba dalili ba ne cewa kai kawai tsarkakakke ne kuma kai karɓaɓɓe ne a wajen Ubangiji ba.
Ya ce ko ɗan cikinsa bai zama babba idan bai biyo shari'a ba. Ci kuma in ya bi ta ya kyauta.
Shi ne cikun yi ta kyauta. Kaga yanzu misali Annabi Ibrahim da ya ce da aka bashi imama ya ce mun zurriya a ba daga ana sai ce la nalu ahdiya.
Ko inyamuri ya zo. Zalimi.
Na'am, shi wannan shugabanci a zuriya ka zan ba, amma ba kowa a zuriya haka za a ba ba. Sai wanda ya cika sharaɗi. Sharaɗin menene?
Allah.
Sharaɗi kada ya zamanto azzalimi. Wannan imama din ba ta zuwa ga azzalimi, ba ta riska masa. Ko da ɗanka ne, ko da daga cikin ka ya fito, ba shi da ma'ana.
Sai wanda yake da isma ta musamman.
Sai wanda yake da wannan tantance, wannan cancanta din wanda ta ce baya zalunci, adali ne, shi ne za ta riske shi, ba kowa ba. Shi ne to a wannan cikin wannan wasiƙu din shi ne Shehu bayan a wata wasiƙa da ya tura wa Kano sai yake ce masa wa'alam anna mujiba jihadina haza amrani. Yace ka sani kai Kano, abin da ya sa muka yi wannan jihadi, abin da ya wajabta mana wannan jihadi, abin dalilin da ya samu wannan jihadi din abu guda biyu ne.
Na'am.
A cikin Infaq al-Maisur. Al-awwal, na farkon sa shine ad-difa'u anil ahli wal anfusi wad din.
Allah.
Na farko sababi da dalilin jihadin mu shine ad-difa' anil ahli,
Allahu
Muna kariya ne ga ahalinmu, ga iyalanmu, wal anfus da kuma rayukanmu, waddin da kuma addini.
Na'am. Allahu akbar.
Kare wannan addini din, difa'i anninsa shine samu jihadi.
Na'am.
Ba wanzar da shi ba, ba wanzar da addinin ba.
Mun ga yana cikin haɗari.
Yawa, ba wanzar da addinin muke magana a nan ba, ba kafirai muke yaƙa ba. Kare addini ne daga ci gaba da gurɓata ko kuma da wata gurɓata sabuwa kan gurɓatar da ke a cikinta. Idh qad bayyana sababa hadha al-amr wa ba'isuhu fi ma marra fi ghairi ma mawdi'in. Duk da mace mun bayyana maka dalilin mu na wannan al'amari din a wuri wanda ke muhalli daban-daban, ba wannan muhallin ba.
Na'am.
Wa hadhihi al-muqatalata haythu ma waqa'at bainana wa bainan nasi, wannan yaƙin da ya auku tsakaninmu da mutane, inna ma asluha ad-difa', asalin ta kare kai ne.
Na'am.
Asluha ad-difa', asluha ad-difa'.
Ba hujumi ba ne.
Yawwa, ba kai kare ba ne ba, asalin ta kare kai ne. Li'annana ma qumna illa li daf'i amir Gobir.
Haka. To kaji.
Ba abin da ya sa muka tashi da wannan jihadi din sai mu kare kanmu daga sarkin Gobir. Hina baqa alaina.
Yawwa.
Kare kanmu ba kawai muna kawai haka nan kawai muka ce kare kai muka ɗauka muka kai masa hari yana zaune a gidansa ba.
Maga a'a shi dai da
A lokacin da shi ya zo ya keta huruminmu,
yawwa, muka ga cewa to Muka ga cewa to zama bai zama yawwa.
shi ya kawo mana hari. Baga har ma kuma ma ya zalunce mu, ba ma kaɗai ya kawo mana hari ba ne ba.
Yawwa.
Tunda ya kashe mana Abdulsalam, ya kashe mana almajiransa, ya wargaza ƙauyensa, ya ƙuƙƙuna da alƙur'ani da littattafai, ya wulaƙanta addini.
Sai muka ga cewa zama bai same mu ba.
Ka gane? Kuma sai yiwo kanmu. Baga alaina. Faqatul lati tabghi. Yaƙi an ƙur'ani yanzu duk yaƙi duk wanda ya wuce gona da iri ya baki. Baga alaina wa'tada, har ma ya kawo mana hari. Wasala, har nasa ma sai da ya ga san ransa ya kai ya kawo ya abin da ya ga dama.
Wuce iyaka.
Na gane? Ya wato ya aika aika akan mu, wasala ya aika aika akan mu, ya ta'addanci akan mu.
Ya ta'adda.
Falamma qatalnahu ghalabnahu.
Ahsan.
To mu kuma da muka yaƙe shi sai Allah ya mu da ba mun tafi ma kan za mu yi nasara akan sa ba, mun tafi za mu kare kanmu ne.
Kare kanmu.
Allah da ikonsa sai ya sa muka yi nasara akan sa da muka yaƙe shi.
Shi kenan.
Walillahi al'izzati wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ka gane?
Haka.
Mun ce idh jihad al-kuffar li kulli man qadara wajibun ba'da kamal ash-shuruti, wa amma jihad al-kuffar al-asliyin ma'a al-imkan fa wadih, wa amma jihad al-kuffar al-murtaddin fa kazalika. Wannan kuma wani dalili na biyu na Shehu. Shi da kansa Shehu a nan wurin a wani dalili yake cewa idh jihadul kuffari li kulli man qadara wajibun, jihadi da kafirai ga duk wanda yake da ikon yin wannan jihadi din, wato yake da ƙudura.
Na'am.
Akwai bambancin kawai ka tashi kawai Allahu akbar ka ɗauki takobi kawai kai jihadi ba tare da ka cika wannan sharaɗi na ƙudura din ba, sai kana da ƙudurar yin jihadi. Wato shi amru bil ma'ruf wa nahy munkar a fannin jihadi sai kana da ƙarfin yin sa.
Na'am. Na'am.
Ba kawai sai ka zana zane zance ku kun ce za ku yi jihadi, to shikenan ku ɗauki takobi ku tafi Isra'ila bana. Ai malam wawa haka wace maka haka ake yi?
Ba haka ake ba. Akwai sharuɗa.
Shikenan ku ɗauki takobi ku tafi Afghanistan, ko ku tafi kaza, wace maka? Ƙudurar ka za ka duba tun daga mahallin da kake a ciki ibtida'an, sannan ka yi tunanin abin da yake waje da kai.
Ahsantum.
Sai ka iya wa kanka a mahallinka, tunda shi ma'arufi akan fara shi daga kai ne, ba akan fara shi daga makwabci ba ne ba.
Haka.
Sai ka san wannan hukunce hukuncen tukunna, ba kawai abin kawai wauta ba ne da kabbara ba shikenan da ɗaukan takobi ba. Ka gane?
Haka.
Ba'da kamalu shuruti wajibin, amma ba'da me? Ba'da kamalu shuruti, bayan cikan sharuɗa. Kaga ba ma sharaɗi ɗaya ba ne ba ko biyu ko uku ba, sharuɗa ne da daman gaske. Wa amma jihadul kuffar al asliyin, amma jihadi da arna, wannan kaga wannan jihadul kuffar ne, amma kuma kuffar al asliyin ba wanda suke murtaddin ba.
Na'am. Haka.
Na a can kuffar ya nufin da mushrikin da murtaddin ne. Amma a nan ya nufin wanda suke su kuma
Mhm. Tun asali ma.
kuffarun bil asalati ne.
Mm.
Kamar a ce ka ɗauki takobi kawai ka yi ƙasar Turai, tunda su kuffar bil asalati ne ko?
Mm.
Ma'al imkanu fawadihun, su ma yaƙar irin wa'annan, amma da wannan imkan ɗin, da wannan iyawa ɗin, da wannan isa ɗin, da wannan cika sharɗin, shi ma wannan baya buƙatar bayani.
Su ma sai ma al'imkani.
Yau shi ma ma'al imkan ne, kuma su ba ta buƙatar dalili. Wa amma jihadul kuffar murtaddina fa kazalika, haka nan yaƙi da su ma wanda suka yi ridda shi ma fa kazalika ne, amma da wannan cika wannan sharɗin na imkan. Wa qad qaddamna anna muluka biladina hazihi wa junudihim wa ulama'i su'i. Mun faɗa muku can baya sarakunan wannan ƙasa tamu ɗin da fadawansu da malaman fadarsu, malaman su ikira su, ka gane ko, min hazal qabil, sa daga cikin irin wannan mutane din da wannan jihadi din ya wajabta akan su.
Mm. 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 Mm.
Li'annahum wa in kanu yad'una li anfusihim bil islam, duk da su suna kiran cewa su kansu musulmi ne, wa yafhamuna wa yufawwihuna, yani kuma suna furta bi kalmatai shahadati, suna furtar kalma guda biyu ta shahada, wa yatuna bi surati salati, kuma suna aiwata a surar wato shakli yanayi na sallah, sura ce, surar sallah ce suri, yawa ba haƙiƙanin sallah suka tsaida ba, suna sallah dai a hotance, ana ganin shi ga yanzu mutum iya ruku iya sajada.
Mm. Mm. Eh, suri kawai in ba wai hakikaninta ba ce.
Wasu yam haka na azumi, fa hum muqtarinuna bima la yasdur illa min kafir, amma suna aikin da ayyuka, suna aikin da ba wanda yake irin wannan aikin sai kafiri. Ka jahli ma qad yaqdahu fil aqidati, kamar sun jahilci abin da yake bata wa aqida.
Mm. Mm.
Wa dhabhi lil ashjari, suna wasu bishiyoyi yanka, wato ba dan Allah suke yankan ba, ko dan wani aljani ko dan wata bishiya a wajen aikin tsafe-tsafe da tsubbu da shauransu, ka gane.
Mm. Mm.
Wal ahjar, da wasu ma har duwatsu suna zuwa suna musu yanka.
Na'am.
Wa inkarul haqqil mubin, suna inkarin gaskiyar take karara a bayyane take.
Mm.
Wa ba'dhum yusarrihu ala nafihi bil kufri wa la yad'i al islam, haka ne. Wani kuma gaba ɗaya ma yusarrih, shi nunawa ma yake cewa shi kawai ya kafurta, shi arne ne kawai, kuma shi baya ma ikiran cewa shi musulmi ne, wala yadda al-islam.
Subhanallah. Mm.
Wa ba'dhum ya'khudhu min al-ibad wa yunkiru al-ahkam wa ghayra zalik, wani kuma yana ƙwace, yana sata, yana abu abin da ka gane. Wa yunkiru al-ahkam, yana inkarin wasu hukunce hukunce na musulunci wanda suka tabbata a cikin musulunci,
Mm.
ka gane. Wal hasilu anna ahwala muluki biladina hadhihi ka ahwal sinna Ali. Wannan ya kashi a cikin littafin Muhammad Bello, ya kawo shi wannan magana a cikin shi kansa Infaqul Maisur.
Mm.
Abin da nake so in yi magana akan sa nan, ijtihadin Shehu, a Shehu koda ya kawo dalilai a matsayin cewa wannan ga dalili ne, wannan ga fatuwar wani ne, saboda akwai wani abu da ya sa shi yake wannan aiki.
Na'am. Mm.
Akwai lokacin da ya ce ni fa duk abin da na yi da duk abin da na kawo muku sai na kawo muku dalilinsa da mahallinsa a cikin littattafan magabata. Wannan ba iya nufin ni ba zan iya kawo shi a masa ijtihadi na ba, ma'ana in karanta muku ayar Qur'ani, in karanta muku riwaya, in kawo shi, ba zan iya wannan ba.
Mm. Na'am.
Ni zan iya wannan, amma dan me nake yin wannan? Saboda ku akwai wasu abubuwa da kawai kuka sani takaitattu, wannan takaitattu musamman mazhabar Imam Malik da wannan aqida ta Ash'ariyya, kawai wannan shi kuka sani.
Mm.
Akwai wani wanda ba ku sani ba daga ilimi, daga hadisai da sauransu, wanda ba su riske ku ba.
Mm.
Duk mutumin da ya kawo muku wannan dalilai din ba mai sauƙi ne ku karɓe su ba, saboda ba ku san su ba. Saboda haka ni bisa larura
Haka.
zan bar ijtihadi na, zan kawo muku abin da kuka sani, zan kafa muku dalili da abin da kuka sani, ma'ana abin da ake kiransa a ilmin mantiq mashhurat alqawm.
Mm. Na'am.
Zan kafa muku dalili da abin da yake shahararre ne, sananne ne a mahallinku, kuma kuma kun san shi.
Kuma kun san shi. Mm. La ilaha. Mm.
Wanda ba ku sani ba zan yi shiru a kansa.
Mm.
A wannan wanda kuka sani din, wanda kuke a hannunku, wanda yake ta nan a shi zan kafa muku dalili, saboda wannan ya fi karɓuwa a wurinku.
Ta nan zan ɓullo muku. Mm. Allah. Kar ma a je nesa.
Yawa kada a je nesa, wannan shi fi karɓuwa, ya fi karɓuwa a wurinku, ranku ta fi kwanciya da wannan.
Kwanciya da shi, ta fi nutsuwa da shi. Mm.
Sai da ka zan kafa muku dalili da shi.
Akwai yiwuwar in
Shehu da bakinsa ya faɗi wannan, kuma za mu kawo mahallinta. Ya ce ni in ka na abu bana kafa dalili daga waje, zan kawo muku dalili daga abin da kuka sani din.
Akwai yiwuwar kila inda dalilin nesa ne a ɗan yi shakku a kansa, amma tunda na kusa ne kun san shi wannan musallam ne.
Da ya kawo musu daga wata mazhaba da ba san shi ba, za su ce wannan ba addini ba ne ba.
To ga ta malam, Allah ta'ala ya saka alkhairi. Bari mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, idan mun dawo sai mu je mu ci gaba.
Insha Allah. Insha Allah.
To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci, domin dawo kuma za mu ɗora daga gun da muka tsaya. Ku biyo mu insha Allah. To masha Allah, yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da warhaka, barkanmu da dawowa daga ƙaramin hutu da muka je. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za mu kuma kai tsaye cikin shirin namu mai albarka cikin tarihin Shehu Usman Dan Fodiyo ta gamba da Hullahu bi rahmatil wasi'a tare da Sheikh Ammar Almakki. To Allah shiga farta malam, mun tsaya gun da kuka yi magana cewa Shehu yana kafa musu dalili da abin da suka sani.
Na. Na. Na.
To shin ko shi shehun shi kansa mujtahidi ne ko ko ya al'amarin yake?
Na. Mana kan nufin shi kansa mujtahidi ne amma kuma ya haƙuri da ijtihadinsa.
Ya kamar ya bar yawa, wato shi kansa mujtahidi ne amma ya bar ijtihadinsa a gefe ya kafa musu hujja da abin da suka sani mashahurat din, ko kuma a'a, shi ba mujtahidi ba ne, kawai dai ya kwakulo mashahurat din ne kawai ya ce ya kawo musu, ya kafa musu, ko ya al'amarin yake?
Yawwa. Ya kawo ya kafa mutane. Na'am. Na'am, wannan tambaya ce, kuma tambaya ce wanda take da muhimmancin gaske.
Na'am.
Saboda kada ya zamanto magana cewa shi mujtahidi ne da awa ce kawai. Tunda shi a cikin sharɗansa na amiral mu'minin ko kuma na wanda zai zamanto khalifan musulmi, dole ya zamanto mujtahidi ne ta'asilan, ba mujtahidi ne taqlidan ba.
Yawa. Taqalidan ba.
Ma'ana ba mujtahidi ne a ƙasan mazhaba da ake da ita ba, ko malikiya ko Hanafiya ko shafi'iya ko hanbaliya, a'a, dole ya zamanto shi mujtahidi ne ta'asilan, ma'ana shi da kansa zai koma wa Qur'ani, zai koma wa sunna, ya faɗi ya istinbadi, ya faɗi ra'ayinsa akan kowace matsala.
Na'am. Ya Allah. Na'am, yayi istinbadi. Na ahkamu
Wannan shine ra'ayinsa, kuma an zaɓe shi akan wannan ne cewa shi ne halifa.
Wanda kuma sanannen al'amari ne cewa hakan ba ta samuwa sai mutum ya faifaye ga wasu ulum masu yawa.
Da yawan gaske, da yawan gaske. Tunda har ma za ga a duniyar mutum suna yau an rufe ma wannan babin na ijtihadi din, kawai an bar shi akan wasu mazhaba guda huɗu.
Na ijtihadi an gama. Subhanallah.
Shehu bai karɓi wannan ba. Shehu bai karɓi wannan cewa mazhaba da ake da su su ne guda huɗu kawai, su ne kuma su ne kaɗai mazhabin musulunci.
Oho. Wato mazhabobi iya guda huɗun nan ku Shehu ya keta wannan.
Aslan ya saba wannan littafin musamman ya wallafa akan wannan, ya ce yake cewa mazhaba ba addini bace ba.
Na'am.
Mazhaba ijtihadi ce da fahimtar wannan mujtahidin na wannan mazhaba din.
Ya fahimtarsa.
Yawa, ya fahimta su ne, amma ba mazhaba ba addini bace ba.
Zai yi wani ya fahimci daban da abin da shi wannan malamin mazhaba ɗin ya fahimta, kuma ahsantum, kuma ya zama daidai yayi.
Yawa. Yes, sosai. Ya faɗa, za mu kawo, ya faɗi wannan kai tsaye, ya ce saboda in ka taƙaita kanka akan mazhaba ɗaya, ka ce kawai ta ce wannan addini, to ka haramta wa kanka amfani da hadisan manzo da daman gaske, wanda mai kai wannan malamin wannan mazhaba in ma bai yi aiki da su ba saboda wasu dalilansa, ka gane, wanda suke zati ne, ko kuma ba su riske shi ba.
Haka.
Ya za ka takura addinin musulunci akan ra'ayin mutum?
Gaba ɗaya. Rak.
Amma bin mujtahidi ba laifi ba ne ga ami mutum ba, nace ba laifi ba ne ba, littafin musamman ya wannan. Amma ni so nake in tabbatar da wannan kalma ta wannan tambaya da kai ta cewa shi akan kansa mujtahidi ne.
Ahsantum. Ahsantum gafarta malam.
To a nan wurin za mu iya samun littafin zai tabbata mana cewa Shehu mujtahidi ne.
Da kyau.
Shehu na ɗaya a gurin shi da kansa ya faɗi cewa shi almajiri ne a wajen Shehu Jibril Ibn Umar, kuma a wurinsa ya ɗauki ra'ayin gwagwarmaya da kafa daula da yin jihadi.
Haka.
Tunda mun san cewa ana tuhumar sufanci da masu ɗariƙa, ana tuhumar su cewa su ba su da ra'ayin jihadi. Ba su da ra'ayin jihadi. Su har abada ra'ayinsu kawai tarbiyya, tarbiyar ruhi. Amma tazkiyatun nafs, amma ba su da ra'ayin yin jihadi da kafa daula.
Tazkiyatun nafs.
Kuma ga mun ga Shehu Baƙadire ne, amma kuma ga shi da gwagwarmaya har da kafa daula da har da jihadi.
Haka. Me ya faru ne? Dole a ce me ya faru ne?
Ya aka yi, me ya faru ne? Ra'ayin masu ɗariƙa ne ya canza?
Ko kuma shi ya fita daban a cikinsu.
Ko shi fita daban a cikinsu? Alhali shi ya ce ya koyi wannan a wajen shehunsa.
Ko kuma dai su na baya ne suka canza.
Har yake cewa kullama qila fiya fa inna ana mujatun min amwaj Jibrila. Duk abin da za ku iya faɗa aka na yabo, to ni ban wuce wani bugun ruwa ba ne na teku, wannan kaiwa da kawon da yake yi. Ɗaya daga cikin wannan ne wanda suke millions ne da shahara ba da teku yana iya ta wannan aiki.
Allah.
Ɗaya ce daga cikin wannan motsi ɗin a wajen malami da Shehu na Shehu Jibril dan Umar.
Allah.
Ka gane?
Haka.
Amma duk da wannan shine shehunsa a gwagwarmaya, kuma shi ya koya masa gwagwarmaya, kuma a wurinsa ya ɗauki gwagwarmaya, sai yake sharhin wasu abiyat,
Haka. Ahsantum.
wani waƙe da ya yi. Shine shehun sai zo yana sharhin wannan waƙe ɗin.
Na'am.
Wato yana bayyana abin da ya shiga duhu na cikin waƙen malaminsa. Waƙen kuma wannan nazmi ɗin ya yi shi ne akan kafurtar da sarakunan ƙasar Sudan. Ma'ana a lokacin nan duk dai wannan area ɗin, sawan ƙasar Hausa ɗin ko kuma ƙasar Ahir ko kuma ƙasar Timbuktu, duk ko da ke shi a wajen ɓangaren Ahir yake. Amma ya nufin Sudan duk wannan ɓangaren da su baƙaƙe suke zaune a cikin wannan wurin.
Haka.
Har daga nan har Ghana, har can abin da ya wuce Mali sama da Ghana.
Na'am. Na'am.
Shi ne sai littafi shi Shehu sai na wasu 'yar takarda guda biyu haka yake sharhin wannan abiyatin na kafurtar da sarakuna da mutanen ƙasar Sudan.
Na'am.
Na wannan lokacin ana cikin ƙasar Sudan. Sai ka ce Bismillahir rahmanir rahim.
Haka.
Sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. قال العبد الفقير المضطر لرحمة ربه عثمان ابن محمد ابن عثمان المعروف ابن فودي تغمده الله برحمته آمين.
Na'am.
Yace alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa radiyallahu ta'ala an as-sadat at-tabi'ina wal ulama al-amilina wal a'immat al-arba'at al-mujtahidin wa muqallidihim ila yawmiddin. Ya ka har a'immat al-mujtahidin da muqallidin su ila yawmiddin. Amma ba'd, fa hadha kitabu shifa'ul alil. Wannan littafin sunan shi warakar mara lafiya.
Na'am. Na'am.
Ka gane warakar mara lafiya fi ma ashkala min kalami shaykh shuyukhina, daga cikin abin da ya shige duhu a cikin maganar shehun shehunanmu gaba ɗaya.
Allah sarki.
Shehun shehunanmu Jibril Ibn Umar radiyallahu anhu, min kitabihi al-manzumi, cikin littafin da ya yi shi amma waƙe ne, nazmu ne a cikin waƙe ya yi shi, fi takfir ahli Sudan, inda ya kafurtar da mutanen Sudan, wato mazauna Sudan, wato su ne Afirka, wani baƙin wannan ɓangare ɗin kenan, bil ma'asi, inda ya kafurtar su da kan ma'asi kawai da suke, ma'asiya wato kawai zunubai kawai da suke yi, allati la ya'khudhuha at-ta'wilu ala man adda'ahu.
Na'am. Na'am. Zunubi.
Ha gane? Wanda shi wanda yake wannan aikin laifi din kuma wannan ma'asiya din ba bisa wani ta'awili ba ne ba, wato bai san hukuncin lalle wannan ma'asiya bace yake yi ba, a'a kawai ya san ma'asiya ne kuma yake yi.
Haka.
Wal manzumu huwa haza, sai ya kawo waƙen wanda farkonsa shine alhamdulillah alladhi manna na ala ibadihi bi khairin min qad arsala Muhammadin sallallahu alaihi ko salla alaihi Allah wal alu was sahbi wa man talahu man sada al fajr, ka shi sauransu har ya shigo yake cewa wa ba'd fa'lam anna dha tabsiratin lin-nas fi as-sudan bal tadhkiratin fala tara minhum siwa man yad'i islamuhu bi fahmihi al-muwassa'i mustatiran bis-sawmi was-salati an qadhihi bi aqbahi al-a'nati فهو حقا كافر صريح لأنه محرم مبيح.
Na'am. Sallallahu alaihi wa. Na'am. Na'am. Na'am.
Haga fara kafurtar da wannan, koda suna sallah, suna azumi, suna kaza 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 kaza, ƙarshe har ya zo ƙarshen waƙar ya kamata ita baiti 26 ce gaba ɗaya waƙar.
Na'am. Na'am.
Shine Shehu gaba ɗaya sai ya shiga magana akan wannan magana ta malamin su Shehu Jibril.
Haka.
Yake cewa intahal manzumu Sheikh radiyallahu anhu fi takfiri ahli Sudan, wajen kafirtar ahli Sudan. Sai ka ce bil ma'asi, da wannan ma'asi da suke yi, allati yu'khazu hatta ta'wilu, wanda za a iya ta'wili akan ta.
Na'am. Na'am.
Ba ma'asin da ba a iya ta'wili akan su ba ne ba.
Ma'asiyar da za a iya ta'wili akan ta, wato za a iya samun mata mafita cewa ba dole ta zamanto ma'asiya bace a wani ra'ayin.
Mm.
Ka gane? Ba daga cikin abubuwan da ana da ba kamar cin naman alade sauran, a ba daga irin wannan ba ne, daga wasu abubuwa da wanda za a iya ta'awilin su.
Haka. Mm. Na'am.
Ka gane?
Haka.
Ta'wilu ala mudda'ahu, wanda shi bisa sai ka ce amma bisa ra'ayinsa, bisa da'awarsa, shehuna.
Mm.
Ka gane? Bisa da'awarsa.
Na'am. Tare da cewa shehunsa ne.
Yawwa, shehunsa ne kuma yana iya kyakkyawan matuƙar girmama shi, amma bisa mudda'ahu, bisa ra'ayinsa.
Mm. Matuƙar girma. Mm. Mm. Mm.
Yawwa, ka san da wannan. Waqad ana shuru'una fi bayani ma ashkala min kalam shaykh. To kuma mun za mu fara bayyana abubuwan da ya shiga duhu daga cikin maganar Shehu.
Mm. Haka.
Qultu, sai ki nace wa zahiru ma ya'tihi kalamu shaykh radiyallahu anhu anna kulla man fa'ala ma man fa'ala ma ta'akhkhara min al-ma'asi fa huwa 'asin in lam yakun mustahillan.
Mm. Mm.
Duk wanda ya aikata wasu aiki daga cikin ayyukan laifi, to aikin nan na laifi ne, kuma shi ya yi aikin laifi, ba zan iya kafirta, amma in dai bai mai da wannan aikin laifin ba ya bashi halal ba, wato ya halasta shi ne, wato haramun ne shi kuma mutum ya zo ya halasta shi.
Mm. Na'am.
Wa anna kulla man fa'ala ma taqaddama minha kana kafiran murtaddan an dinil islam ala al-ijma'i. Duk wanda ya yi aikin laifi ya san aikin laifin amma kuma sai ya halasta shi, wato halasta abin da Allah ya haramta karara.
Mm.
Yace duk wanda ya wannan aiki din kamar shi ci naman alade gashi a Qur'ani haramun ne karara, shi kuma sai ya halasta, ya ce kawai wannan halas ne, ba wani magana haram, yawa halas ne kawai, ba shine yayi ci ba a matsayin yayi laifi ba, a kawai ya ma halas ne.
Ba ma kawai ci yayi ba, shi ya halasta. Mm. Mm. Mm.
To wannan yayi ridda ittifaqan ijma'an, ba musu akan wannan, tunda yayi inkarin daruratan min daruriyat ad-din ne ijma'an.
Na'am. Haka. Mm.
Wa in lam yakun mustahillan, ko da ko bai shi bai halasta wannan ba.
Mm.
Wa inna mutlaq tarka ash-shar'i wa mutlaq at-tabdil, haka nan barin shari'a ko kuma canza shari'a ko kuma canza hukunci hukuncen shari'a, ko kuma wa mutlaq taqlidul aba, ko kuma mutlaqin kwaikwayon iyaye da kakanni fil jahiliya, a jahiliyarsu, kufrun bil ijma.
Mm. Na'am. Na'am.
Wa hadha shay'un la a'rifuhu. To kaga kuma Shehu sai zai faɗi ra'ayinsa, sai ce to ni wannan abun abu ne wanda ni ban san shi ba,
Ya saɓa wa wannan ra'ayin. Wato ban ɗauke shi a matsayin
ni kaina ba ma inda na karanta ba inda na ga wannan maganar, ni wannan ban san shi, wannan maganar ni ban san ta ba, ban da dalilin ta kenan, ban ga dalilin ta ba kenan, ban san ta ba ma'ana da ban san dalilin ta ba, ba ban san ta a matsayin faɗi ba, gashi na a faɗin Shehu na, amma ni ban san ta a dalili ba, ban san dalilin ta ba.
Ahsantum, ahsantum. Mm. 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 Har na faɗa ba? Mm. Mm. Mm.
Na arifu walam ara al farqa bainaha wa baina ma ta'akhkhara, kuma ni bana ganin bambanci tsakanin wannan magana da magana ta gabata. A nan wurin yana faɗin ra'ayin shehun sa ne ko kuma yana faɗin ra'ayinsa ne
Mm. Nasa na ƙashin kansa.
nasu na ƙashi kansa na ijtihadinsa a gaban shehunsa.
Ƙwarai.
Maimakon kamata shi a gaban shehunsa kawai mabiyi ne, amma sai ce a'a ni ban ga dalilin wannan ba, kuma bana ganin bambanci tsakanin wannan magana farkonta da ƙarshenta.
Mm.
Falizalika qayyadtu takfira, shi yasa ni kuma sai na ƙayyade, wato sai na sa ƙaidi, na sa sharaɗi, wato na sa wani ƙaidi a cikin magana ɗin.
Mm. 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 Mm.
Qayyadtu takfira biha bil istihlal, ni ne nake cewa ba shehuna ba, ni ne nake cewa ni na sa ƙaidi abin da yake nufi a wannan magana tasa ba haka nan bi itlaqi ha ba ne ba, sai na sa wannan ƙaidi na cewa bil istihlal, in mutum ya halastar da wannan aiki din na laifi, ba kawai ya aikata shi ba a matsayin laifi ba ne ba, a'a ya halastar da shi.
Na'am. Mm. Mm.
Tunda shi shehun ya kawo, shehuna ya kawo hatta wanda ko da bai halastar ba kawai ya aikata ne.
Kawai dai ya aikata. Mm.
To ni sai nake gani ban ga dalilin wannan ba.
Shi malamin Shehu ya tafi akan cewa wanda
Wanda ya halastar da wanda bai halastar ba, in dai na aikata wannan aikin na laifi na kafirci, to shi ya kafirta.
yauwa shi kenan ya kafirta.
Shi kuma Shehu sai ya ce to ni dai ban ga dalilin wannan magana ta biyu ba,
Shi kuma Shehu sai ya ga cewa shi yana ganin cewa sai idan
kuma ya kawo ta akan matsayin ta farko da ta biyu ba bambanci. Shi kuma Shehu yana kamar ca kai ba haka ba ne ba,
dole sai in mutum ya halastar.
sai ya sa kaidin take amma ni sai na kayyade, na sa kaidi in ya halastar ne ya kafurta, in bai halastar ba kenan, in bai halasta haram ba kenan, haka shi bai kafurta ba.
Mm. Ba wato ya halasta haram misali. Mm. Mm. Mm.
A gane?
Mm.
A gane bil istihlal ma huwa ma'lumun fi madhhabi ahli sunna.
Mm.
Wannan shine abin da aka sani a mazhabin ahli sunna.
Mm.
Wannan shine abin da yake sananne a mazhabin ahli sunna.
Mm.
Wa huwa anna ahadan la yakfuru bi ghairi shirki. Ba a kafurta mutum kowane irin aiki yake na laifi. Abin da kawai yake fitar da mutum daga cikin musulunci yake kafirtar da shi shine shirka kawai.
Mm. Mm.
Mutum ya shirka da Allah.
Mm.
Mimma addada min alfawahish, duk irin ayyukan laifi, duk irin aikin na sabo, wannan ba a kiransa mutum ya zama murtaddi, ya shiga ya kafurta ba.
Mm. Mm.
Ai sabo ne. Abu ɗaya ne kawai muke kafurtar da mutum da shi, muke fitar da mutum daga musulunci da shi shine shirka kawai.
Mm. Shirk.
Ka gane? Min alfawahish fil kitabi was sunna, duk abin da ya zo daga fawahish da laifuka a cikin littafin, a cikin kitabu was sunna, ba ma illa bil istihlal, sai dai in ya mai da wannan aikin na laifin halas,
Mm. Halas. Wato ya halasta haram.
ya halasta haram.
Mm.
Ba ma kawai ya halasta haram ba, ga kaidi na biyu, ba'da ilmi,
Mm. Mm. Aha. Haga an jahalin.
ya halasta haram kuma bayan halastawa da ya ma, bayan ya san cewa a addini sabitan haram ne.
Mm. Mm. La an jahalin, la an gaflatin, wala an Allahu akbar.
La an jahalin wala an ghaflatin wala an shubhatin, wala an shubhatin, wala shubhatin.
Wala shubhat.
Kaga Shehu ko da bisa ishtibahi wasu suka zo suna aiki suka halasta haram, ko bisa wani ishtibahi ko bisa wata fahimtar ta kuskure, baya kafirtar da su, baya kafirtar da su.
Mm. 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 Mm.
Sai na ɗaya sun halasta haram, sun san haram ne, sannan sun san haram ɗin ne, sun tabbata sun san haram ne.
Mm.
Wa ma'a kaunin istihlal kufran laysa ala al-itlaq. Shi cewa ka halastar ɗin ma ba kawai kowanne irin halastawa da kai ba shikenan ka zama kafiri ba.
Mm. Mm.
Shi ma ce ba ala itlaqin ba ne, ba mutlaqan ba ne ba, duk halastarwar da kai kawai ka zama kafiri ba.
Mm.
A wannan ma akwai wasu bambance bambance, akwai wasu ƙaida daban.
Kaidi. Allah. Mm.
Liqawli Sa'ad ad-Din at-Taftazani fi sharh aqidat an-Nasafi inda qawlihi wa istihlal al-ma'siyati kufr idza a'taqada al-harama halalan. An kai i'tiqadin cewa wannan haram din halal ne, kamar to kamar kana musu da Allah ne nake, kuma kana ƙalubale da Allah ne, kana ja da Allah ne, ka gane?
Kaji fa. Mm. Ja da Allah ne. Mm.
Fa in kanat hurmatuhu li ainihi wa qad thabata bi dalilin qat'iyyin fa kafara wa illa fala.
Mm.
In wannan abun shi da kan kansa ne ya kafartar da shi, amma kuma wannan abun hurmar shi ta sabata qat'i, wato ba ijtihadi ba, ba kuma zanni ba, qat'i tabbas.
Ta tabbata. Mm. Mm. Tabbas. Qat'an.
Wato duk abubuwan da za ka kawo ka halasta su bisa wata riwaya da ta saba wata riwaya, kaga wannan bai shiga cikin qat'i ba,
Mm. Mm. Haka. Haka.
cikin zanni zai shiga, tunda akwai riwaya da ta ce haka kuma akwai riwaya da ta saba mata.
Mm. Mm.
In bisa wasu dalilai ne ko kuma maudu'i ne, kai wannan bai tabbatar maka cewa muskil ba ne ba, wannan kuma ya kuma wancan ka cewa wannan ya tabbatar muskil ne.
Mm. Mm.
In iskali ne maudu'i ko kuma iskali ne zanni, duk wannan ba kafirci ba ne ba, sai kawai qat'i ayar Qur'ani, sai ayar Qur'ani ko kuma wanda yake ijma'un ne, yawa mutawatir ijma'an ne, sai kuma wannan a martaba ta biyu.
Mm. Kaɗai. Hadisi mutawatir. Mm.
In ba a wannan ba to ba za ka kafirta ba. Mutumin da ya san wannan kaidi din, za ka zauce ya kafirta da ƙasa Hausa kawai ya kama kasa su kashe su a matsayin musulmi ne ba, ba wannan aikin ya ba. Wannan iya nuni ga ijtihad ne, iya nuni ga faham ne. To mu ci gaba. Wa illa fala. Wannan magana waye?
Mm.
Magana Taftazani ne. Ko gane?
Mm.
Ka an takuna hurmatuhu li ghairihi aw thabata bi dalilin dhannin. Saboda an haramta shi ne ba akan kansa ne aka haramta shi ba, shi ainihin aka haramta ba, li ghairihi, saboda wani ne aka haramta shi.
Mm.
Kamar mutum ya ci wani nau'in abinci wanda tabbas shi iya da wata cuta, in ya ci wani nau'in abincin zai kashe shi. Sai a ce an haramta maka cin wannan abincin zuma, an haramta maka cin zuma. Saboda in ka ci zuma kai kana cutar sigar da ta kai nesan da in duk ka ci wannan zuma din zaka mutu. To wannan zuma in ta zama haramun akan ka, zuman ci akan kanta haramun ko kuma saboda wata cuta da wannan mai mara lafiya yake da ita aka haramta masa.
Ah. Saboda wani abu. Mm. Saboda wani dalili ne daban.
Yawwa, ya ce ko da ko irin haka ne, ka duba ga ilimi da bambanta da tafri'
Mm.
istidlal da tahqiq, ba ka ba?
Mm. Haka. Ƙwarai kuwa. Mm.
Fala an takuna hurmatuhu li ghairihi aw thabata bi dalilin dhanni, ko kuma a ita hurmata, hurmar wannan abun ba li ghairihi ba ne ba, wani dalili ne muke da shi zanni, ma'ana dalilin riwaya muke da ita.
Mm. Mm.
Amma wannan riwaya din ba irin wannan riwayoyin da wanda an yanke ingantattu ne 100% babu khilafi akan su, kuma ba wanda ba riwaya ta saba wannan riwaya din.
Mm.
A'a, dalili ne zanni muke da shi, ba dalili qat'i, ma'ana ba ayar Qur'ani bace ba, dalili ne na riwaya na sunna.
Mm. Mm.
Wa ba'dhum lam yufarriq bayna al-haram li ainihi wa li ghayrihi, wasu kuma basu bambanta ba tsakanin, kaga har ya san ra'ayin mujtahidai, wasu basu bambanta ba tsakanin wannan abin da yake haramun li ainihi akan shi ainin sa ne, shi kansa ne abin haramun, ko kuma saboda wani ne aka haramta shi, so su bambanta ba.
Mm. Mm. Mm.
Wa qala man astahalla haraman qad alima fi dinin nabi, da ila sauransu.
Mm.
Haka ne, Yace intaha.
Mm.
Wa mustanadi, sai ce ni kuma dalili na shehu fi qaidi ma atlaqahu shehu radiyallahu anhu.
Mm.
Nan kuma shehu bayan ya kawo dalilan malamai magabata da mujtahidai na magabata da irin rayoyinsu, sai ce to ni kuma dalili na mustanadi, wato abin da na dogara da shi, mustanadi na dalili na ni shehu, fi qaidi ma atlaqahu sheikh, a ƙayyade abin da shi shehu na ya kawo shi mutlaki, ya kashi kawai haka nan gaba kafirci ne.
Haka. Mm. Dogara da shi. Mm. Mm. Cewa kawai kafirci ne.
Ni inda na ƙayyade kalamin maganar shehu na shine fi qawlihi kazalika at-tabdilu lil ahkam, haka nan tabdilin canza hukunce hukuncen ubangiji, wa ma atlaqa fi qawlihi kazalika, abin da kuma ya itlaqi kazalika at-taqlidu lil aba'i fil jahiliya, kawai saboda kwaikwayon iyayensu suke, kwaikwayon iyayensu abin da iyayensu suka yi a jahiliya su ma haka suke yi.
Mm. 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 Mm.
Ma huwa ma'lumun aidan fi madhhabi ahli sunnah wa huwa anna al-fisqa la yazilu al-iman.
Mm.
Dalilina shine abin da ya zo a cikin mazhabin ahli sunna cewa shi fasikanci baya kore imani.
Mm.
Walal bid'a, hakan nan ita ma bid'a ba ta kore imani. Kai abin da yake ba cikin addini ba ne da sunan cewa addini ne. Kama qala Abdurrahman as-Suyuti, yanda ya zo a cikin ra'ayin Abdurrahman, ba wani ba ni kaɗai da nake da wannan ra'ayin ba, akwai wani mujtahidi ma da wannan ra'ayi din, kamar Abdurrahman as-Suyuti fi niqayat, abin da cikin littafin sa mai suna an-Niqaya, kama qaddamnahu, kamar yadda muka faɗi shi a can baya.
Mm. Na'am. Mm.
Wa bayyanahu al-Bukhari, haka nan shi ma Buhari ya bayyana wannan magana din fi tarjama fi sahihihi bi qawlihi babul ma'asi min amri al-jahiliyyah wa la yukaffaru sahibuha illa bishirki.
Na'am.
Yayi babu musamman, Buhari yayi littafin sa ya babu na musamman cewa sunan babin babul ma'asi, ma'asi min amril jahiliyyah, wasu ayyukan ashe da laifi wanda aka gado su tun daga jahiliya, kamar abin da wasu al'adu da ƙasa Hausa suke yi.
Mm. Mm. Na'am. Haka.
Gane? Wala yukaffaru sahibu, amma ba a kafarta mai yin wannan aiki din saboda ya gado shi daga jahiliyarsa ba, illa bi shirki, sai dai in ya zama shirka ne.
Mm. Kaji.
Ko da wani waƙe-waƙe ne, wasu kaɗe-kaɗe ne, duk dai ba zai zama aka kafarta shi ba.
Mm. Mm.
Da qaulihi ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah kawai abin da baya gafarta mutum shine kawai shirka ce.
Ya shirka nan wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Wal qaulihi alaihi salatu wassalam innaka imru'un fika jahiliya. Wannan a wannan waƙar take tsakanin Abu Zar da Bilal, inda Abu Zar, inda dai aka rawaito, ban san sihar wannan riwaya da ake cewa inda shi ya gori shi Abu Zar yawa Bilal gori a cewa kai dan mace, dan bakar mace.
Na'am. Mm. Mm.
Da ya faɗa masa haka shine manzo sai ya fusata, sai ya kalle shi ya ce innaka imru'un fika jahiliya, ya ce kai mutum ne wanda ko sauran al'adu da ɗabi'u na jahiliya a cikin ranka, tunda har kana gorin mutum da fatarsa, da launin fatarsa, wanda shi shine Bilal, to kai akwai sauran jahiliya a cikin ka.
Kash. Mm. Mm. Na'am.
ثم أعلم أن كلامي هذا كله ليس اعتراضا على الشيخ.
Mm.
Wannan shine mahallin shahidin mu na biyu. Ku sani cewa duk wannan magana tawa ba ina ƙalubale da shehu na da kuma ina i'tiradin sa ba ne ba, radiyallahu anhu ta'ala anhu ba, a'a, walakin ni zakartu ma antaha ilaihi ilmi,
Mm. Ahsantum. Mm. Mm.
na faɗi abinda ni iya ilimi na inda ya riska, shi ma haga ya ba kansa iyaka.
Iya. Shi kenan. Ba ya ce wai ƙata'an shi ne abin da Allah ta'ala yake so ba.
Qat'an wannan shine haka ba, a'a, ni ma inda ilimi na ne ya riska na faɗa, ba za a iya samun gaba da haka.
A'a.
Ka duba haga tawadu da ilm da sani da aiki bisa dalili.
Mm. Kaga ta malam wanda shi yake tabbatar da cewa ba wai mutum zai shaƙi iska ba ne ko sha shayi kawai ya ce kawai kaza kaza ba ne.
Ya ce kawai kaza ba, a'a, bisa bincike da abin da ya riske ni,
A'a, bisa bincike ne na ilimi ne da tahqiqi abin da ya riske shi, kuma baya ganin laifin wanda ya saba masa.
kuma ƙofa a buɗe take, kuma ni ma ba saba malamin nawa nake ba, amma kuma ni ba a ce ba lalle sai na bi malami na a abin da ni ina da saninsa ba.
Ko ne ba saba masa. Bisa eh.
Ka gane? Kuma zai kawo maganar ya ce hadha man taha ilaihi ilmi fi zalika idh la yajuzu li ahadin an yata'adda man taha ilaihi min al-ilm as-sahih, saboda bai halasta a kowa ba ya wuce abin da ya riske shi na ilimi, kuma ya san shi.
Mm. Mm.
Ijtihad kenan, tunda kana da saninsa, ko malamin ka ne ya faɗa ba za ka yi ba, ko malamin ka ne ba za ka yi ba, tunda kai kana magana kai ma mujtahidi ne.
Mm. Mm.
Anan ba kana magana kai muqallidi ba ne ba, an kai muqallidi ne da abin da malamin ka faɗa ka bi.
Mm. Yauwa, in muƙallidi ne, yauwa. Shi kenan, ko shi ne ma zaman lafiyarka.
Anan kaga shehu ba tare da girman kai ba, ba tare da nunin kai ba, amma ya ce mutum bai halasta ba, a gane, ya tsaya akan abin da iliminsa
Mm. Mm. Mm.
Ya riske shi.
Kamar dai da ya tabbatar cewa
Ko kuma ya wuce ya keta iyakar abin da shi iliminsa ya riske shi. Malaminsa kuma wannan ba akalla ko ma iya da ko da ban sani ba, amma dai ni na san dai ina dalili. Inda malami na ya faɗa, ni ina dalilin da ya wuce nan. To bai kamata ni kuma sai in kori dalilin na saboda malami na ne, in sako da dalili daga dalili na ba saboda malami na ne ya faɗa in sako a nan. Bai kamata ba. Wannan shine ijtihad. Akalla in ma ba ijtihadi ba ne ba, sani ne. In ba kira ijtihad ba a hasabin istilahin urfi na yanzu ba.
Gata malam. Insha Allah gata malam, in Allah ta'ala kai mu zama na gaba.
Wannan zan kammala wannan ne ko da a cikin seconds. Ka gane?
To.
La yajuzu li ahadin an yata'adda man taha ilayhi min al-ilmi as-sahihi bil wajhi al-wadih. Ilimi wanda yake shine sahihi kuma wanda yake bayyananne, ba wanda yake cikin duhu ba. Lima la ilma lahu. Kada ka wuce abin da ka sani ka shiga abin da baka sani ba. Ko da mutum ya kawo maka wani dalilin sa, inda ijtihadi ne, tunda waƙe ne ya kawo shi, ba aya da Qur'ani ya kawo ba, a cikin waƙe shehun sai kawo. To kai in kana da dalilin abin da shehun ya kawo sai ka bi, in baka da dalili to kada ka wuce, ka tsaya. Me yasa ka tsaya? Sai ka aya Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm.
Ma laysa laka bihi ilm.
Qala as-Suyuti rahimahullah wa rahimallahu man intaha ila ma sami'a wa waqafa duna ma lam ya'lam. Allah ya ji kan duk mutumin da ya tsaya akan abin da ya ji, wato yayi aiki da akan abin da ya ji, ka gane, kuma ya tsaya akan abin da bai sani ba. Wannan shine ka'idar hankali. Abin da ya riske ka kai aiki da shi, amma abin da baka da dalilin sa baka riske ka ba, to ka tsaya. Ma'ana kada ka yi aiki da shi, ka tsaya. Ka gane ko? انتهى كلامنا في بيان ما أشكل من كلام شيخنا شيخ شيوخنا جبريل بن عمر رضي الله عنه، وبانتهائه انتهى كتاب الشفاء العليلي فيما أشكل من كلام شيخنا جبريل، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على خير خلقه محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.
Insha Allah ga wata mana a zama na gaba za mu yi ƙarin haske da zai ƙara bayyana tamkar hasken rana, saboda kar mutum ya ji iya nan, ya ji ya zama dum haka, ya zama to yawa yawa.
Ba wani duk gashi a rubuce ne, littafi ne, ba da kan muka shi ba.
Insha Allah lokaci ne mana halin nasa.
To
Insha Allah idan zama na gaba za mu so insha Allah ɗan ƙara tawdihi yadda ya kamata.
insha Allah,
Allah ta'ala ya saka da mafificin alkhairin duniya da lahira.
insha Allah,
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, a madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ammar Almakki, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya.
amin, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.